Yau muna 8 ga watan 3 shekara ta 2025. Sunana Kalthum Alimba Jitami. Na fito ne a wannan sanyin safiya, ko kuma a hantsi zan ce, zan yi wa Ubangiji godiya. Kuma ina daɗa maimaita al'ummar Hausawa, a yanzu magana da ake ina jalla babbar Hausa. Kuma komai yana tafiya daidai, mun wa Allah godiya. Ina cikin na shigo live ɗazu, to sai waya ta bugo min, ta bugo min, na nemi izini a gurin Yaji ɗan Tsamiya, na ce masa zan fita domin ana bugo min, kuma wanda yake bugo min ɗan uwa ne na jiki sosai. To ni na manta ma a ban sa mute ba lokacin da nake mai gidana magana, Allah ya rufe asiri, domin ina recording, domin na ji maganar tawa kafin in rufe na faɗi ma wa ake bugo min ɗin. To Allah ya sa na riga na rufe ma. To mai gidana maganar sa bata fito ba, domin a lokacin nan shi in ke magana, to sai Ali shi kuma yake cewa sa, to kafin in ce mute ɗin na riga na fice ma daga gidan. To mune wa Allah godiya. Na fito a wannan rana zan yi wa Ubangiji godiya, in daɗa yi wa Ubangiji godiya cewar matan Fulani ta kai in za a sake su ana bugo min live, namiji i sake su ina ji. Na ji irin abun alfahari da farin ciki da kuma jin daɗi na cewar Hausawa suna sakin matan Fulani. Kuma dole ne Bahaushe i saki mace Bafulatana, saboda mu da su ba ɗaya ba ne, al'adunmu ba ɗaya ba ne, asalinmu ba ɗaya ba ne, halayenmu ba ɗaya ba ne. Mu ba Hausawa muna da asali, muna da tushe, muna da ƙasa, muna da al'ada, muna son zaman lafiya, ba ma son ta'addanci, ba ma son mu cuci wani ƙabila ko mu cuci wani addini. Bahaushe ba za ka je yana zagin addinai ko yana zagin wasu ƙabilu ba. Babu shakku ni kan yanzu ne wa Allah godiya, domin a ce a yanzu duk inda Bafulatani yake, a matsayina na Bahaushiya na zame masa ƙaya a maƙogwaro. A gaskiya ne wa Ubangiji godiya. Allah ya ji ƙan malam, Allah ya ji ƙan Hajiya Babba. Allah ya saka mata da alheri a tarbiyyar da ta yi mini, Allah kuma ya saka wa malam da alheri da ya zaɓa min mahaifiya. Don haka ina zaburar da ku matasan Hausawa, ku kiyaye auren matan Fulani. Ku kiyaye auren matan Fulani. Nono yana da hatsari a jikin mutum. Duk mutumin da isha nono, to wannan wacce isha nonon nan nata sai an ga alaman nonon a kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinmu cewar mu zaɓi matan da za mu aura, ko kuma ku zaɓa, tun da ni mace ce, ku zaɓi matan da za ku aura, saboda shi tsatso yana naso. To don haka kai namiji ka ji tsoron Allah, wacce za ka aura ka tuna kafin kai ka ce matarka ce, to fa uwar 'ya'yanka ce. Kuma dukkanmu muna fata in muka haifi 'ya'ya mu mutu mu bar su, yanda iyayenmu suka mutu suka bar mu. To ka tuna 'ya'yan nan su su kaɗai, in ka haifi 'ya'ya na gari, in suka yi sallah za su yi addu'a, addu'an nan ta je ta same ka. To ku ji tsoron Allah. Kiyayewa a auren matan Fulani ya zama dole. Babu shakku 'yan shigar burtu a wannan lokaci suna jin baƙin cikin maganganun da nake faɗa, suna jin haushin maganganun da nake faɗa, ni kuma yanzu na fara. Domin haɗa iri da Fulani yana da hatsari. Hatsari ne na inna naha, don haka sai a yi taka tsantsan, sai a kiyaye. Aliyaji, duk wanda ya shigo yi mana rubutu ya haɗa sunan Hausawa da Fulani, ka hana shi rubutu. Ba comment ɗin za ka rufe gaba ɗaya ba, a'a, shi ɗin za ka hana rubutu. Ina fata ka fahimce ni. Ka zuba ido sosai, duk wanda zai shigo yi mana rubutu wanda ya saɓa da tafiyar mu, ka hana shi ya iya wani ta'aliki. Domin wannan gida ne na Hausawa da kuma aminanmu indigenous. Nan gidan ba a welcome da Bafulatani, amma in ya zo zai ji, ba laifi ba ne. La'alla wa asa ya shirya kayansa ya fice kafin a je matsayin korarsa, domin za mu kore su. Babu shakku wannan live da na fito shi, na fito shi ne saboda na ji irin cin mutunci da ƙasƙanci da yaudara da ake yi wa ƙabilar Hausa. Kuma matasanmu babu wani platform da ike tona waɗannan mutanen asiri, waɗanda suka fito suke ce su Hausawa ne, amma suna attacking ɗin Hausawa dare da rana. Don haka na fito live ba don komai ba. Abin da ya fito da ni live, waɗansu suka buɗe live sai Fulani su shigo live su ka zagin Hausa, su kuma suna dariya. Saboda ni gaskiya akwai mutanen da bana so in kama sunansu a platform ɗinmu domin mun ba su daraja da mutunci da ɗaukaka. To wannan i fito da ni, na fito na kama sunannakinsu in ce Fulani ne, kuma aka ci gaba da gashi, kuma Allah yake nuna gaskiya.
Akwai Abdallah Abdallah Jauro ɗan Fulani, waɗanda suke ce suna da ƙungiyar Hausawa. Akwai wata yarinya, ba akwai yarinya ba gaskiya, mace ce, shekarar ce wajen 38, amma fa ba ta yi auren fari ba. To kun ga an za ka iya faɗa a haka a fili, za ka ce yarinya ce domin ba ta yi aure ba. To amma fa ta riƙe shekara 38, a ya kamata a ce ‘yarta ma tana university, da ‘yar Hausawa ce. Wannan Hasiya Aminu Bafulatana ce uwa da uba. Ta sa wa kanta Jummai, daga ƙarshe ta canja Jummai ta sa wa kanta ‘yar Hausa. To wannan Bafulatana ce. Tijjani Imam Bafulatani ne, Aliyu Ammani Bafulatani ne, Arewa Fifo Bafulatani ne, Shafi'u ‘yan Balla Bafulatani ne, ko kuma Abu Yasmin Alhausawi Bafulatani ne, Khalid Ikara Bafulatani ne, ko kuma Mai Gimbiya FM shi ma Bafulatani ne. Duka sunan mutum ɗaya ne, za su iya canja suna, kamar Shafi'u ‘yan Bello ya canja wa kansa Abu Yasmin Alhausawi, yanzu dai abin da ake kiransa ɗin kenan. To Hasiya Aminu, wacce ita ce yanzu kuma ta sa wa kanta 'yar Hausa, ina zuwa dandalin Tony. To ni a gaskiya ban san ma tana nan ba, kuma ban damu da zuwanta ba, wannan platform ne kowa zai iya zuwa. Sai na shiga as usual. Da na shiga as usual, ban yi niyya in yi magana ba, to sai aka tambaye ta. Da aka tambaye ta, sai ta ce ita Bahaushiya ce. Da ta ce ita Bahaushiya ce, sai su kuma suke ba ta shawarar cewar ku kiyaye sallah a bayan Fulani, ku daina kai 'ya'yanku gurin malaman Fulani ana dukansu ana sa su amari. Buɗar bakin Hasiya, sai ta ce ai matsalar Hausawa, in ji fa Hasiya, sai ta ce ai matsalar Hausawa wai ai Hausawan ne, in ji fa Hasiya Aminu, wacce ta sa wa kanta 'yar Hausa. Sai ta ce wai musulmi Bahaushe wai baya son musulmi, wai musulmi Bahaushe baya son musulmi Kirista, in ji fa Hasiya. Hasiya ta ce wai musulmi Kirista baya son musulmi Bahaushe, in ji fa Hasiya. To wannan abu sai na ce a'a, na farko dai na faɗa musu na cikin platform, na ce na farko ita dai Bafulatana ce, ba Bahaushiya ba ce. To kun san al'adar mu Hausawa gaskiya ba ma zage-zage masu tsauri kamar wanda zai kawo a shari'a. To a gaskiya ko da zagi ne za ku ji ni ina la'anta, domin a addinin musulunci la'anta ita ce ta kamata kai wa mutum, amma abin da ya shafi kamar tsarkaka ta maganganu masu kamar dai mu a gurin mu gaskiya a shari'a tun ina yarinya an hana mu. A shari'a ba a so a yi ta, yaro in yi a shari'a ana ce masa ka daina a shari'a. Ali ɗan yaji, ka zuba ido sosai, duk wanda zai mana rubutu ba na daidai ba. Kana ji na Ali Yaji?
Ina ji, ina ji.
Duk wanda zai rubutu ba daidai ba, ka hana shi rubutu, saboda aiki muke so mu yi, su tsaya su ji abin da muke faɗa, su je su buɗe platform ɗin mu su ƙaryata mu da hujja da dalili, domin mu duk abin da za mu yi sai muna da hujja. Kuma ni as usual in ne magana ma ina ai min adalci kar a yadda, amma a je a yi bincike ko a zuba ido. To saboda haka ba masu wani izo nan ika mana shashanci, tafiya ce ta tsarkakakku ba ta najasa bace ba. Don haka ina so kowa in nutsi i halkanta ya san abin da ike yi. Hasiya da na shiga na tona mata asiri, na ce ta daina amfani da sunan Hausa, sai ku ta fito a guje, sai ta kama zage-zage. To kan san ni a gaskiya dan mutum ya zage ni ba na ramawa, domin kamar Hasiya in ta zagen na rama, to ai a gaskiya na yi faɗuwar babbar tasa. Ko kuma kamar waɗannan wanda suke buɗe social media in suka zage ni na rama, to na yi gaskiya asara. Ni wanda zan zaga ɗan Fodiyo zan zaga, wanda zan zaga Shetan of Sokoto zan zaga, domin su ne daidai da ni, irin su Sunusi Lamido Sunusi. To idan ba Fulatani gaskiya izagen ko a cikin mutane ko a baya, zagin isa min yana ƙara min karsasi da ƙarfin gwiwa, domin yana nuna mini cewar aikin da nake yana kyau, ina tona musu asiri. To Hasiya da na faɗi wannan magana ta daina amfani da harshen Hausa, zan ɗora muku ku ji abin da Hasiya ta yi a gaban ƙabilu daban-daban. Ina godiya da 'yan ƙabilun Ibo da shi kuma Toni kansa da kuma sauran ƙabilu da bayan wannan suka ce yanzu mun zuba ido, duk lokacin da muka ganta mun san ba Bahaushiya bace ba. Bayan wannan zagi ta, domin a cikinsu akwai wanda suke jin harshen Hausa kuma sun san da wuya 'yar Bahaushiya a ce te ka zagi irin wannan. Za ka yi zagi kamar ni ina tsina zan ce Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, amma ba ku ji ina zagi ina kama sunan mazakunta ko mazakuntar namiji ko kuma matucin mace ba. Domin a gaskiya tun muna yara ake ja mana hankali, ake mana faɗa, ake cewa mi hankali in za mu yi magana, mi ka yin magana wacce take bata saɓawa tarbiyyar Bahaushe ba, kar ai ashariya.
Har ma ana tsorata mu, ana cewa in kana ashariya ranar gobe kiyama in aka saka kara a kunnenka to wuta wuta za ta kunnu. Dan dai kar mu wannan ashariyar, domin yadda muka girma muka gano ba ma mutunci ba ne mutum ika ashariya a gaban mutane. To zan ɗora muku Hasiya Aminu ko kuma Jummai ko kuma 'yar Hausa wacce tana cikin mambobi na Miyetti Allah. Idan na sa muku ita kuka ji zagin da ta yi, za ku ji kuma waɗanda suka faɗa da bakin su ne suka sa ta sai wannan zagin. Kun san irin wannan tafiyar tamu sai ana kawo hujjoji. Ko da yaushe ina cewa in jama'a in za ku yi magana ku zamanto kuna da hujja, amma in ba ku da hujja ku daina yin magana. To amma ga dai ita Jummai ɗin ko kuma 'yar Hausa ko kuma Hasiya Aminu Bafulatana, mamba a Miyetti Allah.
Dangin uwarki ina evidence din naki, dangin uwarki, ina evidence din naki, dan maci uwarki.
In English, I don't want in English. She insulting me. She insulting me in Hausa.
Where is your evidence?
I don't want you to say you are Hausa.
Shegiya la'ananniya.
You are Fulani.
Where is your evidence?
You shouldn't allow her to be insulting Alumbe.
Tsinanniya.
She insulting me in Hausa.
Where is her evidence?
I don't answer her.
Bastard woman.
She insulting me.
This woman is
In kun kula a nan zagi na take, amma ni ban zage ta ba, ina cewa ke ba Bahaushiya ba ce, ki daina amfani da sunan Hausa. To waɗanda suke jin Hausa suka ce tana zagin Alimbe da Hausa. Ku tsaya ku ji.
bastard.
Hausa. She said, I'm not going to Hausa in Hausa language.
All fool, all fool, all for nothing. All for nothing. Ƙyale nan ci durun uwarta.
Yes, it's Fulani.
Dama ina jiran ta ci durun uwarta ma haɗe.
I understand your annoyance.
She's the one that met me here. What the hell do you think you are?
Someone should not be trying to take over your identity, especially if it's not the identity.
Nonsense.
The fact that you're calling Hausa,
Yes, ask her who is Danfodio, who is Ganduje, who is
It's your grandfather. It's your grandfather.
Ita wannan ta ce Hasiya ta ɗauki identity ɗin Hausawa, ita kuma Alimbe Jitamu ba ta so mutum ya ɗauki identity ɗin Hausa yana magana da sunan Hausa. Sai ita kuma ta ci gaba da zage-zage, na ce ku tambaye ta waye ɗan Fodiyo. Za ku ji babu zagi a gurina ni. To amma abin da zai burge ku, ku biyo ni a hankali.
It's your grandfather.
I understand.
the terrorists, Fulani, who
It's your grandfather.
Yeah,
create Boko Haram?
Nonsense.
yeah, Hausa.
Ask her, please.
Listen, the Hausa people do not want the Fulani claiming their identity. It should be their right.
Nonsense. I beg, get out. Don't listen to this bastard woman.
No, hold on, hold on, hold on.
This woman is useless woman.
It should be their right because otherwise you can use the identity to do whatever it is you like.
Let her show her face. If they burn her well, if she's fighting for the Hausa right,
People
Da kyau. Sai ita wannan baiwar Allah, tunda ta iya Hausa, ta ce ita Hausawa ba sa son mutane su ka amfani da identity ɗinsu. Kun ga ita nan magana take, da Hasiya tana da tarbiyya da sai ta shiru. To amma akan tsoron tonon asiri da ne mata, sai ta ci gaba da halinta na Fulani, ni ma na ci gaba da halina na Hausawa. Ku biyo ni a hankali.
let me tell you something, ma.
have a right to protect their identity.
If she's fighting for the Hausa right, let her show her face.
I don't think it's wrong because I wouldn't want someone else to come and claim my identity.
Let her show the world her face. She's not fighting for our freedom.
Yeah.
Is it your person?
Similarly, other people, especially
Is it not
Ta ce idan ina gwagwarmaya akan Hausa in nuna fuskata mana.
where there's such a history behind those identity and
Kanu? Is it where is Kanu now? Kanu is in prison. He show his face.
To ta ɗauko zancen Kano, ta ce Nnamdi Kanu yana ina? Yana prison. To mu ika zancen Kano a wannan zancen. Ku ga dai ilimi da Fulani suka kai ƙololuwa a gurin.
He loves his people.
between the two group of people.
Let her show her face. If this woman is fighting for the Hausas, she's not afraid of the government.
So if she says she doesn't want you to claim Hausa, why not change your name to Yeah Fulani or try some other name
Let her show her face. May I have shown my face. I'm not afraid of anybody except my God.
She's hiding you deceive people.
or use other
Ta ce idan ina yin gwagwarmaya akan ƙabilar Hausa, me isa ba zan fito da fuskata ba? Ita ta fito da fuskarta, ba ta tsoron kowa.
Liar.
identity.
Deceiver.
Then
No, she
Who you think
this
insulting me in Hausa because she doesn't want people to hear what she's talking about.
you deceive? Nonsense. Kin isa ne dan ubanki shegiya kawai matsiyaciya.
I don't
Kin
Tana magana da Hausa, sai nake ce musu ta yi magana ma. Kun gani ita ni bana mata magana direct. Ni ban mata magana direct ba. Na ce ta yi magana man da Turanci, ta yi kazagin da Turanci don mutane su ji abin da take faɗa mana, amma tana faɗa da Hausa domin ba ta so mutane su sani.
isa ne dan bura ubanki.
know what she say, but I don't want her to use my tribe.
I will talk.
She is Fulani.
You ke kaɗai aka
Always Fulani
Kun ji tana zagi na da irin zagin da suka saba, amma fa ni ban zagi ba. Kun ji abin da ta faɗa. Sai na ce ni ko bana so ta yi amfani da tribe ɗinmu domin ita Bafulatana ce. Ku biyo ni a hankali.
haifa. You are the one that gave birth as a Hausa lady.
hiding behind Hausa. So I don't want her to claim it is Hausa, it's Fulani.
Are you the one that have gave birth for like a Hausa lady?
I know her very well.
Are you the only person?
He insulted me because I make people
Are you the only person on this earth? Yeah? Ke kaɗai aka
Ina faɗa musu ina ce na santa tana zagi na da Hausa. Ita amman zagin ta ci gaba da yi. Hausawa ku iya gwagwarmaya. Zagi dole a zage ku, in ba a zage ku ba aikin ku baya kyau. Amma ku ɗin a situation ɗin zagin, how you behave.
Ke kaɗai ne aka haifa?
Not Hausa. She writes in her, you see, 'Yar Hausa. So she went just deceiving you.
'Yar Hausa, where is your evidence? I'm not a Hausa lady. Are you the one that gave
Ina cewa ta rubuta wa kanta 'yar Hausa, tana so ta yaudare ku. Kun gani, ba na magana da ita, da 'yan ciki nake magana, ita kuma tana magana da ni tana zagi na, ni kuma I was recording. I was happy. Ku tsaya ku ji.
To me?
Who is create Boko Haram? We all know who is create Boko Haram.
Ina tambaya ta wa ƙirƙiro Boko Haram, can zagi na take, ni kuma ina tambaya ta wa ƙirƙiro Boko Haram. Yara, ku iya gwagwarmaya. Zagi abin alfahari ne a gwagwarmaya.
Who create Biafra war? Ask her.
Tsinanniya kawai.
Who they are Fulani?
Tsinanniya,
Are Fulani
Kun ji, ina tambaya wa ƙirƙiro Boko Haram, wa ƙirƙiro yaƙin Biafra, tana cewa tsinanniya. Kun gani, a nan ba ita nake magana ba, ina group ɗin magana, kuma wa group ɗin full ike da ƙabilu daban-daban. Akan wannan maganar da ta yi, wallahi ban san iya South a wannan Southern people da suka biyo ni ba, wallahi ban san su ba. Saboda me? Saboda wannan maganin ta yaɗu in the all over the world. Ni na yanka, Tony ya yanka, ‘yan Iba sun yanka, sun yi translation. Yanzu in ne muku magana, wallahi talla akwai wanda ya bugo min daga Bayelsa, ya bugo mini. Saboda ya samu audience, ya ji voice ɗina, kuma an yi translation ni me nake magana, ita ba Fulatanar me take magana. To yanzu wannan abu da ta yi mana, ni Hasiya a gaskiya godiya zan mata, saboda ta taimaka mini. Nan gaba in an ganta a platform an san ba Fulatana ce. Kuma wannan zai taimaka mana mu 'yan ƙabilar Hausa. Kai in ka je ka gwagwarmaya, ba zagi ne aikinka ba, ba batsa ce aikinka ba, ka kare ƙabilarka.
From Nigeria or Fulani Gypsy? Ask her in English. I'm recording you. I'm going to put you on my platform.
Dangin dun uwarta, dangin dun uwarta.
I dare you.
What I'm even saying is that let her bring the evidence.
Who is who is the Shaitan of Sokoto? Can you say Shaitan of Sokoto?
You should bring the evidence or let's see your face.
Can you say
Kun ga yanzu ku kula, ni a nan ina faɗar ta'addancin Fulani. Ina ce Shetan of Sokoto su ne suka ƙirƙiro duk wani ta'addanci, ita kuma tana attacking ɗina, tana tsine min, tana nuna fuskata, ni kuma ban ne mata magana, waɗanda suke platform ɗin nake magana da su.
Can you say Rabi'u Musa Kwankwaso and Ganduje and Nuhu Ribadu are terrorists?
Let's see your face. Let me see your face.
Can you say Sardauna of Sokoto are terrorists?
Shegiya sai ta surutu bankaɗaɗɗiya kawai shegiya wa.
A nan ina tambayar ta, za ta ce Nuhu Ribadu da Rabi'u Musa Kwankwaso 'yan ta'adda ne? Kun gani nan gwagwarmaya nake, ita kuma zagi take. Ku biyo ni a hankali.
Tell them I'm recording you.
Allah ya riga ya tsine miki albarka.
I'm going to put you on my platform. Tell them, play Tony, ask her, who is
Tana zagin, ina recording, ina faɗa mata kuma zan saka a platform ɗina. Saboda haka ko wanda an zage kuke jin tsoro ku kawo min, ni am happy in aka zagen.
I said you should show your face.
this guy? He's a terrorist. He's create Boko Haram.
We don't want to hear anything. You should show your face.
Ask her, please.
You should show your face, liar.
Who is this terrorist guy?
Ni ina maganar ta'addanci, ta kuma tana cewa ki nuna fuskarki, tana zagi.
Shaitan of Sokoto. She can say Shaitan of Sokoto. Who create Boko Haram? Who create Biafra world? Who create Maitatsine?
The people
Who they are Fulani?
You don't have anything to say.
Are Fulani from Nigeria or Fulani Gypsy?
Sai haɗa masifa.
The Fulani and Hausa are the same. Fulani and Hausa are not the same. Stop trying to eliminate the Hausa.
Yes.
Kun ji ina ce Fulani su suka ƙirƙiro Tatsine da Boko Haram, tana tsine mini. To da Allah ina so in tambaye ku, nan ba zagin ta nake ba. Ban taɓa ta ba. Me isa take tsine min akan ina tona wa ƴan uwanta asiri akan wannan hoton na Shetan of Sokoto? Shetan of Sokoto. In ce Shetan of Sokoto, abin yana damunta. Yana bata mata rai.
Hold on.
This woman, she's lying on top of me. She's lying on top of me, and I will not let her lie on top of me. I will not agree with that. I will not agree because this woman is lizard.
Let me quickly say something.
Lizard.
Let me quickly say something. Please, let's mute. Hold on first, guys. Let's mute. See.
Ina so a nan zan ɗan tsaya saboda ai nan gaba ma zan ɗora wata maganar tata. Kun san ni bana jefar da jokar. Kun ji dai abin da ya faru da ni da ‘yar miyar ta Allah. Rabi na ɗora muku, na yi rikodin da yawa. Abin da yawa fa, kun san bana son duka ku ji shi. Ina so in ɗan muku rowarsa sai a hankali. Kun gane ko? To sai kuma in ɗora muku waɗanda suka ce su suka sa ta te wannan abun. Ka kwantar da hankalinku. Za ku ji waɗanda suka sa ta te abun. Ɗan uwanta ne Fulani, to amma akan tana so ta yaudari Hausawa, ta fa ɓata musu rai. Amma za ku ji yadda dai abin zai kaya.
Ban taɓa ganin yarinyar ba.
Sai jiya, amma da duba profile ɗinta sai na ga aƙidarsu ɗaya, kuma wannan za ta iya komai. Duk wanda ya fito yana irin waɗannan maganganun bai ci kunya al'umma ba, kasancewa mutumin is emotion driven.
Kyau. Wa'annan Fulani ne a dandalinsu, ɗaya daga cikin zaratanmu waɗanda suke bin diddigin Fulani suka kawo mana bayan ta gama zage-zagenta. Ban ɗora muku batun jiya ko shekaran jiya, kun san mu muna abinmu da hujjoji. Kun ji abin da suka faɗa, ‘yar ta'adda Hasiya Aminu, kin ji abin da ‘yan uwanki suka faɗa? Tsaya in maimaita miki.
Ban taɓa ganin yarinyar ba sai jiya, amma da duba profile ɗinta sai na ga aƙidarsu ɗaya, kuma wannan za ta iya komai. Duk wanda ya fito yana irin waɗannan maganganun bai ci kunya al'umma ba, kasancewa mutumin is emotion driven.
To kun ga anan ku da kuke cewa in an zagen ba za ku kawo mini ba, shi zagi kansa gwagwarmaya ce, ni dai a guri na ƙara min daraja da mutunci da ɗaukaka ne. Wa'annan Fulani ne. Amma kun ga ita suka yi attacking, domin ni ba ku ji zagi a gona ba, ko da Hausa ko da Turanci ban yi ba. Suka ce duk wacce za ta fito a cikin mutane te ka irin wannan zagin ba ta ji kunya ba. Kun san ƴar trouble ce, za ta iya komai. To so nake in kuna gwagwarmaya ku san abin da kuke so a gwagwarmaya, ba surutu da tsoro da neman gindin zama shine gwagwarmaya ba. Ku tsaya a matsayar kuɗi, duk inda aka same ku aka yi rikodin ɗinku the same, inda kuka sa gaba nan kuka sa gaba, babu wata yaudara, babu wani tsoro, babu yau ku je nan ku sake magana, gobe ku je wannan, duk muna bibiye da ku, tsautar sai dai ku ji muryoyin ku muna ɗora su. Duk inda aka san akwai Fulani platform na Fulani, to akwai waɗanda ba su da aiki sai bibiyar waɗannan mutanen. Su aikin su kenan, ba sa magana, ba sa rubutu ba, aikin su kawai su bibiye su duk inda suka shiga. Saboda haka in juninka kai munafurci, za ka je ka dan ka kwantarwa da Fulani hankali, to wata ran dai ka ji muryarka a live ana playing ɗinta. Don haka kowa ya kiyaye. Ku kiyaye. Wasa da Kaltum Alin Baji ta mu ba shi da amfani sam.
Gaskiya ne.
Da wani trend tsakanin su biyu mata.
Sai dai kuma anan shi yayi kuskure, ya ce da ya bi platform ɗinta sai ya ga tafiyar mu ɗaya. Ni tunda nake da Asiya ba mu taɓa tafiya dandali ɗaya da ita ba. Ni Hasiya ta shigo dandali ma inda nake taɓa shigowa ba. Ran nan ma dan dandalin Tony ne. Kuma da na shiga, ni ban shiga ma kwata-kwata da wala idan mata magana ba. Ba dan ta ce ita Bahaushiya ba ce, kuma ta fara attacking ɗin Hausawa, tana ɓata mana suna, tana mu muke kashe kanmu, mu muke, tana zo ta wanke Fulani ƴan uwanta. To wannan abin ne ma isa na yi magana. To shi sai ya ce ya duba profile ɗinta ya ga tafiyar mu ɗaya. A'a, ita ta sa abubuwa a profile ɗinta ne kamar ita against Fulani. Ai jikar Malam Aminu Kano ce. To shi kuma wannan bai santa ba gaskiya, kamar yadda ya faɗa, seriously bai santa ba. To ku tsaya ku ji abin da zai biyo baya.
Sun fi a duniya ma in ka kalla za ko racism ne, baka mace a Amurka abin ya fi saurin triggering ɗinta in fara, sorry, farar mace akan farar namiji. In kana so ka ga wanda kana tafiya zai
Karen ba, Karen kenan.
Yawwa, kafin Karen, yawwa. So ka Karen ɗin nan su sai su harare ka, namiji bai harare ka ba. Sai ganka
Kuma shi ma rashin mutunci kiri-kiri ba.
Wa tani kawai execute suke.
Emotion suke bi wani lokaci.
Yawwa. To su ma waɗannan ethnic bigotry ɗinsu da tribalism ɗinsu ya fi ƙarfi ko ya fi nuna da wurwuri saboda su mata ne. Sannan kuma ka san yawanci namiji is critical in zai yi abu, yanzu ko kisa ne ko kuma wani abu ne namiji in zai yi, za ga mata sun iya shirya abu, za su iya shirya kisa da komai, amma kuma sun fi sauƙin su bar fingerprint. Ka gane, namiji za ga plan ɗin shi bai yi kyau ba sosai, amma kuma da wuya ba fingerprint.
To ku san plan ɗin Fulani. Kun ga duk maganar su ta kisa ce da kiramananci. Ita yanzu wannan yar ku biyo ni a hankali ku ji.
Ka gane, abin da ke son ce shine wani lokaci mata ba sa tunani, kawai execution suke yi.
Emotion suke bi wani lokaci.
Yawwa. So duk irin tafiyarsa ɗaya. Ita kuma wancan tana son wannan main character syndrome ɗin da kuma yanda mutanen ɗakin ta ɗin nan kattan mazajen banza suka mai da ita kamar wata ubangijiyarsu, ana ce mata hajiya mene mene, suna girma suna sai abin ke mata daɗi. To amma inda na rai ita kuma wancan yarinya.
To ku kula, anan zai adalci. Ni kun ga anan za ku ji ga abin da ya faɗa a kaina. Ya ce ni abin da nake so ko dai abin da ake faɗa hajiya hajiya abin iya min daɗi. To da daɗi tun da dai ba a ce ina son kuɗi ba. To ku tsaya ku ji abin da zai faɗa akan ƴar uwarsa, shi bai santa ba gaskiya, amma akwai wanda isanta zai fito yi magana a kanta.
Take independently. Ni ina tunanin wancan yarinyar watakila ita ma wannan abu aka dan mata ranta ya ɓaci, kila da za a zaunar da ita A kwantar mata da hankali, a zo a bata matsayi, babban matsayi a tafiyar da ake ta canza, kila ta gane.
Ai ka sani.
To ku kula, kun ji shi bai santa ba. Ya ce wani abu aka bata, da za a kiranta a bata ɗan wani abu, a bata babban matsayi a tafiyarsu, to da za ta watsar ta ma daina zancen Hausawan, ta fito ɓaro-ɓaro ma ta yaƙi Fulanin, nufinsa kenan. To ina so ku kula, na tabbata 'yan shigar butu za ku ce kai allon bajitami, eh ina da zarata wanda suke huce min zuciyata, ku tsaya ku ji.
Da tare, ai da tare suke ma. Ai da tare suke, kuma mu ai muka same ta wata rana. Kawai ta kasa tana sauraron mu, sai nace a ɗauko ta. Da aka ɗauko ta sai muka fara mata magana. Amma mu magana da muka yi mata, bai mata magana akan kabilanci generally ba, sai muka yi mata magana akan alaƙar su da ita. Muka zuzzuga ta duk wani abin da take faɗa mu muka gaya mata. Kuma ta yadda da shi.
To ku kula, kun ji duk zagin da Hasiya ta yi, ga sunan su Tinki Again su ne suka faɗa mata. Wannan zagin da Hasiya ta yi, biki suka yi ta yi, murna ta yi ta yi. Wai ita take cewa ma wai ita ta ganna a gidan ta shiga don ta ci mutunci na. Su yanzu fa sun huce zuciyarsu. To shi yasa idan za ku yi aiki, ku yi aiki da hankali. Ita gwagwarmaya ba ka shigar ta a jahilci. Ka shiga ka san abin da kake so, kuma kai ɗan gwagwarmaya idan ba a zage ka ba tafiyar ka ba ta kyau. To idan Hasiya ba ta zage ni ba, ta ƙaƙa za mu samu wannan abubuwan. Yau dai Hasiya in ta ji muryarta tana zagi na, ni ban zage ta ba. Ga kuma ƙabilu ba su yarda da ita ba, ba su amince da ita ba, suna nuna ta shiga identity ɗin Hausa, yasa Hajiya take ɓata rai. Ga kuma wanda ice su suka sa ta zage ni. Duk abin da ta zage ɗin su suka sa ta, duk zagin da take min ɗin nan su Tinki Again ne suka sa ta. Ga hujja nan na ɗora muku. Ko kuma tana ɗan buƙata ɗan maimaita kaɗan.
Ai ka sani da tare, ai da tare suke ma. Ai da
To babban kuskure da Tinki Again yayi ko kuma ƙarya da iso yi, ba mu taɓa zama inuwa ɗaya da Hasiya ba. Hasiya da ta fito ta yi magana za ta yaudari 'ya'yan Hausawa a matsayin PRO ɗin Abdallah, Abdallah Jauro ɗan Fulani. Sai na fito sai ne mata dai Hausa. Sai na ce yabanya Allah ya fishe ki fari. A jarumi Samiyut. Sai na ce yabanya Allah ya fishe ki fari. Na ce amma in kin ce ke 'yar Hausawa ce wanda kuke tare da su, na ce Fulani ne. Sai ku ta fito. 'Yar shaye-shaye, zagi na rana daban, ta bi zage ni ta tas. Nan ma he na ji daɗi, he na yanko zagin inda in ɗora na ce to ba ƙira me zai ci gawayi, inda ke Bahaushiya ce ai addu'a ne miki. Na ce yabanya Allah ya fishe ki fari, me yasa kika ɓata rai 'yar Fulani? To daga nan muka fara takun saƙa. Hasiya ran nan ta buɗe live. Da ta buɗe live sai ‘ya'yanmu suka shiga suke tattauna da ita a zuba haushiya, ni kuma ina bibiye da su. Sai Allah ya kama min ita. Ita ce ai Fulani ba su kaɗai suke ta'addanci ba, in ji Hasiya Aminu. Ta ce ai Hausawa su ne suke, in ji Hasiya, su ne wai suke yin infoma, in ji Hasiya. Bidiyo ne sai muka yanko, sai muka ɗora, na ce kun ga ga Hasiya, na ce muku ba Fulata, na ce kun ga tana attacking ɗin Hausa, tana ɓata Hausa rai. To sai ta ɓuya. To ran nan kwatsam sai na ji labari an ce ina shiga dandalin ƙabilu, ita ma ta shiga dan mace da mace. Te ka zagi na a ciki, ta kawar da hankali na, ba zan kama ganganin za mu ka haɗa kai da ƙabilu ba. To dama ina da labari. To da na shiga ni na same ta ɗin, ban san zan same ta a gurin ba gaskiya. Ko ban shiga don ita ba, tsakani da Allah ba ruwana da ita, tunda ba dandali na ba ne, ba abin da yi min zafi, ko bata kai level ɗin da har ba zan zauna inuwa ɗaya da ita ba, a'a ban je gurin ta ba. Ni ban tsama ɗauka ma wallahi za ta yi min magana ba. To wannan magana da in ce ba Bahaushe ba, ita ta tunzura ta. To a he su Tinki Again sun ce ta zazzagen, ta ci min mutunci, ta kunyata ni a gaban mutane. To ni dai zagi ya zama wani kambin zinare a kaina.
Da tare suke, kuma mu ai muka same ta wata rana. Kawai ta kasa tana sauraron mu, sai nace a ɗauko ta. Da aka ɗauko ta sai muka fara mata magana. Amma mu magana da muka yi mata, bai mata magana akan kabilanci generally ba, sai muka yi mata magana akan alaƙar su da ita. Muka zuzzuga ta duk wani abin da take faɗa mu muka gaya mata. Kuma ta yadda da shi.
Kaga jiya, sorry, go on.
A ci gaba.
Go on. Okay.
To kun ji ko? Shi ma wannan ba du za a ɗora muku ba, ai he ane ana ɗan yayyaga shi a hankali al'amura. Audiyon da nake so kar ya wuce rabin awa, domin an ce in ne na rabin awa mutane sun fi jin daɗi. To zan dakata a nan. In an jima akwai wani zagin da kuma wata warwarar har yanzu.
Don haka ku ci gaba da gashi, 'ya'yan Hausawa, kuma ku sani in kuna gwagwarmaya za a iya kashe ku, bare kuma zagi, za a iya ɓata muku suna. Aiki ya fara kyau. Sunana Kaltum Alimbaji Tami.